لأن الرائي كان مصلحا والعالم كان ناصحا أمينا لا يخشى في الله لومة لائم، ذكره بنقصه وبين له موضع خلله ووضع يده على الجرح ليلتئم، فحفظ للدين هيبته وللعلم كرامته، وذكر الخليفة بما كان ينقص، فرفع الله ذكره وتوالت الألسنة بالثناء عليه. وغيره وغيره كثير في هذه الأمة ممن حفظ للعلم هيبته ومكانته. ويوجد صنف آخر رفعهم الله بالعلم أو لأنهم ينتسبون إلى العلم، زادهم الله بالعلم درجة. مع ذلك تجد منهم من يداهن ذا السلطان ويتملق عنده ليبلغ مكانة ومنزلة، يمدح تارة وينافق تارة ويلوي أعناق النصوص تارة أخرى ليوافق هوى لذلك السلطان. مثل هؤلاء والذين ينظر إليهم العامة على أنهم قدوة وأسوة كانوا سببا في سقوط هيبة العلم والدين. والعلماء هم الذين يقولون الحق ولا يخشون في الله لومة لائم. أما أولئك فإنهم يرون جورا وبخسا للحقوق من ذي السلطان جهارا نهارا، ثم يجتهدون في إيجاد المخارج له والبحث عن التبرير له. وقد حذرنا رب العالمين من هذا الصنف من العلماء في كتابه العزيز، وضرب لنا مثلا فقال عز من قائل: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين، ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka a gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har izuwa ranar alkiyama. Al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masallata, abin da ke cikin wannan huɗuba ta wannan sati shine bambancin da ke tsakanin malaman addini, malaman Allah da ko malaman gwamnati, malaman al'umma. Daman malamai sun ce malamai kashi uku ne: akwai ulama'ul milla, akwai ulama'ul umma, akwai ulama'ul daula. Ulama'ul milla su ne malamai na addini wanda duk lokacin da kaji sun yi wata magana, suna yin ƙoƙarin su yi ta ne daidai da addinin, kuma suna ƙoƙarin su faɗi abin da Allah ya faɗa, abin da manzon Allah ya faɗa, kuma suna ƙoƙarin faɗar gaskiya gwargwadon abin da suka gano na gaskiya. Wannan su ne malamai da ake cewa da su ulama'ul milla, su ne malaman addini. Akwai kuma ulama'ul umma, wanda su kuma suna kallon mutane ne, me mutane suke so su ji, me suke so a gaya musu, me zai musu daɗi, sai su faɗi wannan abin domin su zauna da mutane lafiya. Kashi na uku na ƙarshe su ne ulama'ud daula, malaman tukunya, wanda aljihunsu shine a gaba, rayuwarsu ita ce a gaba.
Jin daɗinsu shine a gaba, kuma suna kallon me gwamnati take so, me jami'an gwamnati suke so, me al'umma suke so, sai su faɗa domin su ci gaba da samun abin da suke samu. Wani lokacin a sa su, wani lokacin ma ba a sa su ba, sai su ba wa kansu mukami na bayanin abin da bai kamata su yi bayani ba, domin ba aikinsu ba ne. Wannan suna ake cewa da su ulama'ud daula. To abin da zai bambance mana tsakanin ire-iren waɗannan guda biyun su ne kashi biyu da kuma wancan kashin ƙwaya ɗaya, su ne abubuwa kamar haka. Abu na farko, mu ɗauko rayuwar Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Lokacin da ya zama shine khalifa bayan wafatin manzon Allah, aka yi masa bayani, aka yi masa mubaya'a. Da ya hau kan mumbari, farkon bayanin da yi wa al'ummar musulmi, ice da su, bayan ya gode wa Allah, ya yabe shi, ya yi wa annabi salati, ya ce an naɗa ni na zama shugaba a kanku, amma ban fi ku komai ba. Abin da nake nema daga gare ku, in na yi abin kirki ku taimake ni, ku karfafe ni. Idan kuma na munana, na yi abin da ba na kirki ba, to ku miƙar da ni. Haka ici gaba da rayuwarsa. Duk abin da aka gani wanda bai kamata ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan take suke masa bayani kuma ya ɗauka. Lokacin da ya kwanta rashin lafiya, rayuwar sayyidina Abubakar bayaninta yana da tsawo, amma dai wannan gurin kawai nake son na kawo mana. Lokacin da ya kwanta rashin lafiya, sai ya kira wa 'ya'yansa, daga ci akwai Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ina son ku duba duk abin da na mallaka, binni da ƙauye, gida da daji, duk abin da kuka ga ya ƙaru akan abin da nake da shi kafin na zama shugaban musulmi, to ku tattare iya wannan abin ku maiwa da wanda ya zama shugaba bayana, ba da haƙƙi a cikinsa. Kun gane maganar? Duk abin da isamu bayan ya zama shugaba, ƙari akan abin da yake da shi, ya ce a ware a mai da shi ya koma cikin baitul mali. Kun san mu a nan ƙasar akwai wata doka, in an naɗa ka wani mukami, to akwai wata hukuma da za ta baka wani fom ka cike, ka yi bayanin abin da ka mallaka. Bayan ka sauka, sai a ƙara kirawo ka, sai ka cike wannan fom ɗin, ka yi bayanin abin da ka mallaka, sai a ga nawa ne ya ƙaru, don a gano akwai na halal ko akwai na haram a ciki. To tun a wancan lokacin haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, suna son in sun zama shugabanni, yadda suka shiga haka suke fita. Sai aka duba aka ga abin da ya karu akan dukiyar Sayyidina Abubakar abu biyu ne kawai. Wani bawa, wanda wannan bawan yana hidimta wa ƙananan 'ya'yan Sayyidina Abubakar ne, sai kuma wani raƙumi da ake ɗaukar ruwa da shi. Shine abin da ya ƙara samu daga sanda ya zama halifan musulmi har zuwa lokacin da zai mutu. Nana Aisha ta ce sai muka tattara wannan bawan da wannan raƙumin muka kai wa Sayyidina Umar, muka ce ga abin da Abubakar ya gaya mana kafin ya mutu. Sayyidina Umar ya ce, oh, Allah ya maka gafara Abubakar, duk wanda ya zo bayan ka sai ya wahala, don ba kowa ne zai iya abin da ka aikata ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai ta ruwaya da ta zo a cikin Sahihu Ibn Hibban daga Itban ko Utban daga Hassan al-Basri. A'id ibn Amr sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka yi wani shugaba kamar gwamna ne ma daga cikin gwamnoni na ƙasashen musulmi, ya zamanto yana mulkin kama karya, yadda ike so haka ike yi, baya tausayawa kowa, bai tausayawa na ƙasa ba ballantana ya tausaya na sama, ballantana ya tausaya na ƙasa. Ya zare bulalarsa, fyaɗe yaro fyaɗe babba, kuma duk wanda yi magana zai iya kai shi lahira. Wannan sahabi na manzon Allah A'id ibn Amr sai ga abin yayi yawa, sai ya tashi ya tafi gurin wannan gwamnan, sunansa Ubaidullah Ibn Ziyad. Ba fa sahabi ba ne, kawai irin mutanen gari ne aka naɗa shi, ya samu dama yake damawa yadda yake so.
Sai wannan sahabi na manzon Allah ya je ya same shi ya ce, kai yaro, da kunnan nan nawa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa inna sharrar ri'a'i alhutama, mafi sharrin shugaba ko mafiya sharrin shugabanni su ne shugabannin da ba sa ɗaukan nasiha, ba sa ji ba sa gani, abin da suke so abin da suka kawo shi za a yi kawai, su ne mafiya sharri. Wannan gwamnan da iji haka sai ce, malam zauna, a cikin sahabban manzan Allah ma kai ba kowa ba ne. Sai wannan sahabi ya ce, a cikin sahabban manzan Allah akwai wanda ba kowa ba? An samu waɗanda ba kowa ba bayan ficewar sahabban manzan Allah, a cikinsu babu wanda ba kowa ba, duk sahabban manzan Allah kowa ne. Wannan sahabi ya ɗebi kayansa ya tafiya sa yi bashi. Amma yau ina ina tarihi babu shi, ya tafi, abin da ya aikata mugu yana nan ana ta karantawa a tarihi, ko ba wanda yake karanta abin da ya aikata wanda yake cewa Allah ya ji kansa. Sannan kuma ya je ya gamu da Allah ina girbar abin da ya shuka. Na uku akwai Harunar Rashid, yana ɗaya daga cikin shugabannin da mulkinsu ya yi nisa, sun shugabanci Larabawa, sun shugabanci Turawa, sun shugabanci bobayi, sun shugabanci baƙaƙen Afirka, babu inda mulkinsa bai kai ba. Lokacin da aka naɗa shi ya zama khalifa, sai ya kira wani malami ana cewa da shi Al-Fudail ibn Iyad, ya ce da shi, Fudail, abinda nake so da kai, ka bani shawara saboda Allah, kuma kai min nasiha a matsayina wanda na ɗauki nauyi na al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to, lokacin da Umar ɗan Abdulaziz aka naɗa shi ya zama khalifan musulmi, watan abu na farko da za mu fara fahimta a nan, Umar ɗan Abdulaziz yana da cikin khalifofi na musulmi adalai. Wannan malamin sai ya ɗauko masa tarihinsa, ice lokacin da aka naɗa shi ya zama khalifa, abin da sai i kirawo manya-manyan malamai guda uku, waɗanda a wannan zamanin su ne malamai waɗanda aka yi musu shaida da taƙawa da tsoron Allah da tsantseni da kamun kai da kuma san a aikata gaskiya a daidai. Kuma ɗaya daga cikinsu ma ɗan sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kirawo Salim ibn Abdullahi, ya kirawo Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, ya kirawo Raja ibn Haiwa. Su ukun nan sai ya kawo su fada, ya zauna suka zauna. Ya ce to malamai, Allah ya jarrabe ni da wannan bala'in da wannan masifar. Sai Fudail ibn Iyad farkon wa'azin da yi masa kenan, sai ya ce shi a gurinsa ya ce mulki bala'i ne, masifa ne. Ice kai kuma a gurinka ni'ima ne, a gurin mabiyanka ni'ima ne. Kaga bambanci na farko tsakanin kai da waɗancan kenan. To waɗannan malamai da ikirawa, sai Salim ɗan Abdullahi ya ce da Haruna Rashid, in kana son ka tsira daga azabar Allah ranar alkiyama, to wannan duniyar ka yi azumi a cikinta. Abin da yake nufi, ka kame kanka, babu kai babu tara duniya. Ka yi ƙoƙari lokacin shan ruwanka ya zamanto lokacin mutuwarka ne, ka sha wahala a nan duniya, in ka zo mutuwa ka huta. Haka ya gaya shugaban ƙasa. Wani shugaban ƙasa ne za a ce da shi ya azumi na duniya, ba ruwansa da duniya? Wannan ita ce shawara ta farko. Sai shi kuma ɗaya malamin Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce in kana son ka tsira daga azabar Allah ranar alkiyama, to babba a cikin waɗanda kake shugabanta ka mai da shi babanka, matsakaici daga cikin waɗanda kake shugabanta ka mai da shi ɗan uwanka, ƙanƙanin wanda kake shugabanta ka mai da shi ɗanka. Sai ce kaga dole ka girma babanka, dole ka mutunta wanka, dole ka tausaya wa ɗanka. Duk shugaban da izamanto ya mai da waɗanda yake shugabanta ‘ya'ya, ‘yan uwa, iyaye, babu yadda za a iya cuce su, babu yadda za a iya zalunce su, domin babu uban da zai zalunci ɗansa ina ji yana gani, babu mahaukacin da zai cuci ɗan uwansa shaƙiƙi yana ji yana gani, babu wawan da zai cuci iyayensa.
Wannan ita ce shawara ta malami na biyu. Malami na uku kuwa shine Raja ibn Hayawa, ya ce in kana son ka tsira daga azabar Allah ranar alkiyama, to ka sowa musulmi abin da kake sowa kanka, ka kiwa musulmi abin da kake kiwa kanka, in ka gana ma ka mutu. To haka ake shugabanci. Shugaba iji yunwa domin talakawa su ji daɗi, ya wahala domin su huta. Saɓanin abin da yake faruwa a wannan zamanin. To wannan malamai da aka kirawo sun gama nasiharsu. Shi Fudail ibn Iyad shine i hanya aka gayyato waɗannan malamai. Sai ce to ni ga tawa nasihar. Yace abu na farko, ni ina jiye maka tsayuwarka gaban, ina jiye maka tsoron tsayuwarka gaban Allah. Ina jin tsoron ranar alkiyama in an tsaye da kai akan siraɗi kafarka za ta zame. Kana da ire-iren waɗannan mutanen wanda suka yi wa Umar ɗan Abdulaziz nasiha, suka ba shi shawara a cikin gwamnatinka? Kana da irin waɗanda za su yi tsayuwar daka a kanka su gaya maka ka zama mutumin kirki? Sai ya fashe da kuka. An ce yana zaune a kan kujera sai da ya faɗo daga kujera saboda kuka a matsayinsa na shugaba. Wannan zai nuna mana Fudail ibn Iyad da irinmu ne mai kwaɗayi, mai son shi ma a yi da shi, da in ya dinga fadanci yana yabo, ina cewa kai ne, babu irinka, ba taɓa samun mai tausayi irinka ba, ba taɓa samun mai kyawawan manufofi irinka ba, domin shi ma a shiga da shi. Da kuma ina jin tsoron wata cuta da za ta same shi idan ya faɗi gaskiya, da shi ma ya yi fadanci, ya yi bambaɗanci. Amma malamin na Allah ne, mutumin kirki ne, kuma shi ma shugaban mutumin kirki ne. Malamin baya jin tsoron faɗar gaskiya, shi ko malamin yana son a gaya, shi kuma shugaban yana son a gaya masa gaskiya. Don haka in nuna masa nan ne kuskurenka, nan ne ba daidai ɗin da kake yi ba. Wannan sai ta sa waɗannan malamai sai suka tsare martabar addini, suka tsare martabar ilimi, domin sun faɗi gaskiya a lokacin da ake son a faɗi gaskiya. To ire-iren waɗannan malaman a tarihin musulunci suna da yawa, ba za su ƙirgu ba, ba za su lissafu ba, waɗanda suke faɗar gaskiya a lokacin da ya dace su faɗi gaskiya. To amma akwai wanda suka sha bamban da su, akwai su tun a wancan lokacin. Ba a taɓa samun zamanin da ya wofinta daga irin waɗannan malaman ba, malaman duniya, waɗanda su kuma aikinsu Allah ya ɗaukaka su da ilimi in malaman ne. Wasu kuma sun saka rigar malanta, amma wallahi ba malamai ba ne. Amma wannan rigar ta malanta da suka sa, sai Allah ya ɗaga su da ita, ya ɗaga darajarsu, ya ba su matsayi, ya ba su ƙima. Ko mutanen gari kowa ina ganin su da daraja, ina ganin su abin koyi, ina ganin su su ne waɗanda za su faɗa a saurare su. Amma abin takaici, sai suka zama dalili na faɗuwar martabar ilimi, dalili wanda ike jawowa a zagi ilimi, a zagi masu ilimi, saboda suna ganin ana yin kuskure. Wani lokacin ma an ce da su su faɗi me za a yi a gyara, amma ba za su iya faɗa ba. Wani lokacin kuma ba a tambaye su ba, ba a ba su umarni ba, da kansu za su dinga ba da ƙofofi. In shugaba ya yi tuntuɓe, su ne za su shiga rediyo ko su shiga social media su yi bayanin, ku ne ba ku gane wannan shugaban ba, ai abu kaza ike nufi, abin da i daidai ne, wataƙila ma abin da yake aikatawa ba da yawunsa ba ne, wasu suke aikatawa. To wannan shine bambancin waɗancan malaman da kuma malamai waɗanda su kuma kullum tunaninsu ya za a samu kusanci, ya za a samu wata biyan buƙata. Kuma wannan shine yake sa wani lokacin a zagi ilimi ko a zagi malanta. Amma ilimi yana nan a matsayinsa na ilimi, ko malamai na Allah suna nan, babu ta yadda za a yi Allah ya hukunta duniya da rashin malamai na kirki. Sau da haka ilimi amana ce. In Allah ya baka girma na addini, Allah ya danka amana a hannunka, kuma Allah yana neman wannan amana ka sauke ta. Shine ka yi bayani na gaskiya a lokacin da buƙatar bayanin gaskiyar ta zo, ka isar da saƙon addini, ka isar da saƙon Allah ba tare da ka yi shakka ba ko ka ji tsoro.
Ba tare da kaji tunanin watakila wata dama da nake da ita yanzu wannan damar zan rasa ta. Abin da ake so, ka kalli Allah, ka fahimci cewar duk abin da zaka zama ko zaka samu a wannan duniyar yana da lokaci. Komai yawansa, komai girmansa, komai faɗinsa, kafin kai wasu sun samu irin wannan sun zama tarihi. Manya-manyan sarakuna wanda suka yi mulki na danniya, na mugunta da cutarwa suna nan a tarihi, ba za su kirgu ba, sun mutu, sun tafi, babu su, babu labarinsu. Malamai waɗanda suka zama 'yan abu ya rima a sha kiɗa, su ma suna nan sun fice. Malamai na Allah su kuma suna nan, wasu suna nan, wasu kuma sun fice. Amma an tashi za a faɗa, waɗancan a ce Allah ya tsine musu albarka, waɗancan an ce Allah ya saka musu da albarka, ko kuma Allah ya saka musu da alheri. To Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa, ka sanya mu daga cikin waɗanda za su zauna tare da gaskiya, waɗanda za su guje wa ƙarya, ko da za su samu wani abu kuma ko da buƙatar su za ta biya. ‘Yan uwa musulmi, wannan ƙasa tamu mun shiga cikin jarrabawa, mun shiga cikin ibtila'i. Ya kamata mu koma ga Allah, mu yi istighfari ko mu yi addu'a. Ya kamata kowa daga cikinmu ya tashi cikin dare, ya rage wa kansa bacci, ya yi ƙiyamun laili, ya gaya wa Allah, Allah mun dawo gare ka ko mun shiga cikin matsala. Kuna ganin dai abubuwa sai tafiya suke ta yi, wani abin ma bai kamata a kawo shi akan mumbari a faɗa ba, bai kamata a yi mutane bayaninsu ba, saboda kada zukatan wasu su ƙara tsinkewa. Wallahi wani labarin idan da za a gaya wasu, wallahi sai jininsu ya hau, na halin da muke ciki da kuma inda muke fuskanta a wannan ƙasa tamu. Saboda haka mu tsaya mu ta addu'a babu dare babu rana. Duk lokacin da muka samu wata gaba wacce muke tsammanin a wannan gabar in an yi addu'a ana amsawa, mu yi addu'a, mu nemi Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sassauci, ya kawo mana taimakonsa, ya kawo mana agajinsa. Ku duba ku ga halin da ake ciki na matsi da takura, amma a 'yan kwanakin nan ku duba ku ga irin ambaliyar da aka yi a Maiduguri. Wani ambaliyar da aka yi a Maiduguri, watakila wanda suke can su ne za su iya baka labari ko kuma wanda abin ya shafa, amma ɗan abin da aka ɗauko hoto aka nuna mana ba zai iya nuna maka hakikanin abin da ya faru ba, ba zai nuna maka ba. Labarin da ake bamu game da mutanen da ake kamawa a kashe, a yanka, a yi wa 'yan mata da matan aure fyaɗe, shi ma wannan labarin sai ɗan wanda ka ji, amma akwai wanda baka ji ba wanda ya fi wanda kake ji ninkin ba ninki. Kuma abubuwa suna ta tafiya, waɗanda ya kamata su yi abin da ya dace za ka ga kullum su damuwarsu ita ce a gabansu. Kullum tunaninmu ya za mu tara, ya za mu tara, ya za mu tara, ya za mu tara, ya za mu taskance. To Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka kawo mana taimakonka, Allah ka kawo mana agaji, Allah ka kawo mana kariya. Allah, wannan matsaloli da muke fama da su a cikin wannan ƙasa, Allah ka sa su zama tarihi, Allah ka sa su zama tarihi. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka amintar da mu a unguwanninmu, ka amintar da mu a cikin gidajenmu, ka amintar da mu a cikin hanyoyinmu, ka amintar da mu a kasuwancinmu, ka amintar da mu a cikin sana'o'inmu. Allah ka ba mu aminci a cikin addininmu, Allah ka ba mu aminci a cikin rawukanmu, ka ba mu aminci a cikin lafiyarmu. Allah ka shirye mu, ka tabbatar da mu akan shiriya. Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa, ka maganta mana. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.